بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka, muna muku fatan alkhairi kuma muna gaida kowa da gaisuwa ta musulunci da ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Khulasa na abinda hutubar mu ta yau ta kunsa shine game da mahabbatun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ƙauna da kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kamar yadda dai muka sani, shi wannan ƙadiyya ta son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato asali ne wanda yake imani, asali ne wanda yake na imani, sannan kuma wajibi ne shar'i, wajibi ne a shar'ance daga Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma samun tsananin ƙauna da son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin zuciyar bawa shine babbar alama da ke nuna cikar imanin wannan bawa. Kamar yadda kuma gwargwadon yadda aka samu tawaya ko kuma nakasa na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin zuciyar bawa, gwargwadon yadda kuma ake samun nakasa wato a cikin imaninsa. A taƙaice, mas'ala ta son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan mas'ala ce wadda ba ta buƙatar ma cece kuce ko kuma tattauna ta tsakanin musulmi. Don duk abin da aka ce asali ne na imani, kuma aka ce wajibi ne a shar'ance, kuma shine alama ta cikar imani, kuma rashinsa shine alamar rashin imani, to ina ganin babu mahallin a tattauna kan wannan matsalar akan wai ya kamata musulmi ya so manzon Allah ko bai kamata ba. Son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajibi ne ga dukkan musulmi da kuma mumini, kuma haka shine ke nuna cika na imanin wannan mumini ko kuma na wannan muminar. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya yi sa mafi kammala a fannoni da yawa. Daga ciki, Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma ya fifita shi a cikin hankalinsa, cewar hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine fi hankalin kowa. Duk wani mai takama da hankali, to hankalin manzon Allah shine mafi kammala fiye da nasa. Saboda Allah maɗaukakin sarki a cikin suratul Najmi aya ta 2 ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ma dalla sahibukum wa ma gawa. Kafirai da suke tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ai na tare da ku, cewa da Annabi Muhammad kenan, bai bata ba kuma bai halaka ba. Haka Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗabi'unsa, halayensa, ya sa halayen manzon Allah da ɗabi'un manzon Allah su ne mafi kammala, su ne mafi cika. Ba wani wanda yake da wani hali da za a ce yana sama da na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda a cikin suratul Qalam aya ta 4, Allah maɗaukakin sarki yana cewa Annabi alaihi salatu wassalam: wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai ya Rasulullah kana akan ɗabi'u masu girma, ɗabi'un da kuma Allah ya girmama babu kamar na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To duk girman abu kuwa, in aka ce Allah da kansa ne ya girmama wannan abun, to ka san kuwa babu wanda zai fisa girma a ko ina a faɗin duniya. Sannan haka Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fifita manzon Allah alaihi salatu wassalam fi hilmihi, a cikin haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da juriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da tausayin manzon Allah babu irin nashi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin suratul Tauba aya ta 128, Allah maɗaukakin sarki yake cewa Annabi: bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da muminai ra'ufun, mai tausayi ne, rahimun, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam mai jin kai ne. Sannan haka Allah ya zaɓi manzon Allah, ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi sidqihi, a cikin gaskiyarsa. Ba wanda ya fi manzon Allah gaskiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin hatta maganan da ke fitowa bakinsa Allah maɗaukakin sarki ya tsarkake ta, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai magana kan san rai. Duk abin da ya fito daga bakinsa na furuci, to wahayi ne da aka yi masa, ma'ana saƙo ne na umarni daga Allah da ya ce ya isar, kuma yake isarwa. Haka Allah ya tsarkake ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka Allah ya tsarkake zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce: "Alam nashrah laka sadrak." Sannan haka ya ce: "Ma kadhabal fu'adu ma ra'a." Ashe ba mu yawaita zuciyarka ba, ma'ana ba mu yalwata ƙirjinka ba. Haka ya ce: "Ma kadhabal fu'adu."